Ita ko ta kifa ƙirjinta kan cinyarsa. Shi kam gaba ɗaya jikinsa ya rinka sakewa, yana mai nace mai macewa jikin seat, ya koma ya jingina ya lumshe idon shi cikin fisgar numfashi. Ita kuma tana buɗewa ta fita kai tsaye ta cikin gida. Shi ko ɗinta ya bi da ido har da baki, yana mai jin tsoron abin da zai mishi katanga da ita. Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya mace, ba zai iya tuka motar ba ma. Ita kuwa tana shiga, Anti Salma ta fito, suka zauna a falo sai hira suke yi. Sanda Salma mace mai son jama'a, Salma fa tana son jama'a. Bayan sun gaisa ta kalle ta cikin fara'a ta ce, "Ke Khadija, ina Muhammad din? Ba zai shigo bane shi?" Cikin mamaki ta ce, "Kai anti, ya aka yi kika san shi ya kawo mu?" Dariya ta ce, "Ai na san Mahmud din ke kawo ki." Dariya ta yi, sannan suka yi hirar tasu. Suna cikin hira ya Awwal ya fito falo. Ya fito falo cikin fara'a ya amsa gaisuwar da sannan ya ce, "Dama akwai wani abokina Nasir, shine ya ganki kuma yana cewa yana son ki, yana son kuma ku haɗu tun last week. Kullum sai ya zo, yau dai na ce bari na haɗa ku. Ki isa, yana falo na." Raurau ta da ido lokaci ɗaya kuma sai hawaye cikin sanyi ta ce, "Ya Awwal, aure kuma? Ya Awwal, me na samu a auren bare har na sake sha'awar sakewa? Wallahi ne tsoron maza nake ji, saboda kowa da bakin niyan shi a ransa." Tana maganan ne da iya gaskiya ta, lokaci ɗaya fuskarta ta sauya gaba ɗaya, ta shiga damuwa. Shi ko Mahmud sai yanzu ya daidaita natsuwar shi, sannan ya samu ya fito ya shiga cikin gida. Cikin sallama ya shiga. Cikin mamaki ya rinka bin su da ido, a ran shi kuwa cewa yake, daga zuwa sai kuma a sata a kuka. A fili kuwa gefen ta ya je ya zauna cikin sanyi ya ce, "Kadi, me ya faru? Me aka miki? Me ya same ki? Wa ya sa ki kuka?" Haka ya jera mata tambayoyinta tun kafin ya gaisa da mutanen gidan. Dariya Anti Salma ta yi cikin wasa ta ce, "Ka tambaye ta kan Mahmud, a sai aure na zama abun tsoro ga ɗan adam?" Yadda take zub da ƙwalla dan an ce ana santa, jifa jidan Allah, wai dan an ce ana santa za a aure ta. Wani dum dum ƙirjin shi ya ji a ransa, take ya haɗe fuska cikin haɗin rai ya ce, "Shine shikenan, ba za ku bar yarinya ta huta ba? Aure na tun da an yi ɗaya, an yi na biyu, ba a yi sa'a ba, an kuma yi na biyu dan ma ba canji, ga kuma na uku kazalika, sai kunci. Ashe bai isa a barta ta huta ba? Sannan waye mai cewa yana santa? Dan naci da maita, ai na ga sai a barta ta huta ko?" Ido kawai Awwal da Salma suka zuba mai, abin har tsoro ya bawa ya Awwal din dan ganin kishi karara a fuskar kanin nashi. Ita kuwa cikin jin daɗin zancen ta ce, "Ni kam ba aure zan yi ba." Ganin za su raina mai wayo ya sa shi cikin haɗa fuska ya ce, "Ki tashi ki je falo, yana jiran ki. Ji yarinya da shirme, ke a zaton ki barin ki zamu yake zauna ba aure? Eh, ana miki magana kina wani ɓata rai." Miƙewa ta cikin sanyi ta nufi falon nashi. Shi ko Mahmud takuraye gaba ɗaya, ya rinka faɗa kamar shi ne baba kan Awwal ɗin. Abin ya ba su mamaki, ganin haka yasa ya ce, "Kai Mahmud, ko dai santa kake ne?" Cikin wata irin murya ya ce, "Eh, santa nake ya Awwal, kuma santa da aure nake, ni zan aure ta, wallahi ita ce bore raina." Cikin mamaki Awwal ya bi shi da ido, ita ko Salma ba mamaki a fuskarta ba, don ta daɗe da gane Mahmud son Khadija yake. Cikin haɗa fuska ya kalle shi ya ce, "Lallai baka da hankali Mahmud, na yadda yarinta ke cika ina, idan ba haka ba ina kai ina aure? Wai shin yaushe ma ka gama riƙa ne har kake wannan maganan?" Miƙewa yayi cikin murtuƙi fuska, wai shi sai ita wai shi kowa sai ya rinka ce masa yarinta yarinta. Fuska haɗe ya ce, "Wallahi ni dai na san ni ba yaro bane, kuma na san zan iya riƙe ko da mata huɗu, zan kuma iya wadatar musu, musamman da kuke cewa yarinta. Ina dai Amira kanwata ce, shekara nawa nake na bata, kuma ina yanzu saura shekara 9 days aurenta. Wato ita ba yarinya bace ko? Sai ni ne yaro." A zuƙe ce can gafara daga nan wawa kawai, ita ba mace bace, kai namiji. Miƙewa yana cewa, Sai kuma aka ce namiji bai da rai ko bai da zuciya, shi bai da zuciya ko? Ganin faɗan da zai yi nisa ya sa ya matso shi cikin dariya ya ce, haba Mahmud, ka bari ko digiri ɗinka ka gama, ka ji ko? Idan ka haɗa tukunna sai a yi magana aure. Ka ga yanzu kai baka san yadda za ka yi ka kula da mace ba. Dariya ya yi ta irin amma raina shin nan cikin ko'in kula ya ce, tsaf zan iya kula da ita har na yi mata ciki ta haihu. To maganar fa ta girma. Ganin haka Awwal ya bi shi da ido, shi ko fon ɗin shi ya zaro ya kira ta, tana ɗaga ya ce, Kadi ki fito mu tafi, ina da abin yi. Fita yayi ba tare da ya yi sallame su ba, ya ficewarsa daga gidan. Ita kuwa tana samu haka ta janyo ta, ta kalle shi cikin sanyi ta ce, ita kuwa tana samu haka ta ɗan juyo ta kalle shi cikin sanyi ta ce, ka yi haƙuri za mu tafi, Mahmud na jira na kuma azumi yake yi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin daɗin voice nata ya ce, ba matsala gimbiya, sai kuma na zo gida ko? Kawai ta ce ta miƙe ta fita, shi ma bin ta yi suka fito tare, shi sai ya tsaya tare da Awwal, ita kuma hannun Nabila ta kama suka yi musu sallama suka nufi mota. Suna shiga mota ya figi motar a guje, suna fita ya juyo cikin haɗe fuska ya ce, kina son shi ne? Taɓe fuska ta yi cikin gatsi ne ta ce, me zan yi da shi? Ina zan kai shi? Ai ne ko auren ne zan yi ba irin shi zan aura ba, dan ya min kankanta, ya min kaɗan. Ni fa na fi son namiji mai haiba, na fi son namiji babba, na fi son namiji wanda zai cika ido. Shiru yayi bai sake magana ba, dan ji yake kamar da gangan take gaya kuma da shi take. Ita kuwa ta dage sai cewa take yara ƙanana da son tara mata, da son tara manyan mata, yana faɗa mata yake son ƙara aure, ina zai kai mu? Kalle shi fa ɗan ƙarami da shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, wallahi ki daina raina namiji, ni na tabbata duk ƙanƙantar namiji zai dai cika miki mararki. Aha. Cikin tsoro da kunyar maganarsa, ita har ga Allah ba haka take nufi ba. Shi kuma daga nan bai kuma magana ba, don ya gama ya riga da ya shigar da ita 1000%. Suna isa gida da kanshi ya shige yana ta nema wa kanshi mafita tun kafin. Ita ma azumin take a yau. Karfe 5 daidai ta shiga kicin ta haɗa musu abin buɗe baki kamar kullum. Bai shigo ba sai da aka yi sallar sannan ta shigo a falo, anti suka zauna tare da ita. Fruit salad ta sa mishi a cup ta miƙa mai tana gashi kaci. Gashi kaci, kayi sa'a na rage ma, wallahi da shanyewa zan yi. Aha, shi kuwa ido ya ɗan tsura mata tare da cewa ai duk ɗaya ne, in ma kin shanye ni kike wa tanadin gaba. Cikin rashin gane maganar da ya naɗe a tare kamar tana babba da shi amma ba ta gane magana cikin magana. Ai yayi daɗi ne shi yasa ba zan hana ka ba. Wani irin kallo ya bi ta da shi a ran shi ya ce, na tabbata kin fi haka daɗi. A zahiri kuwa cewa yayi, na gode baby. Jin haka yasa ta haɗe fuska ta buɗe baki da nufin cewa yaro. Shi ko gane abin da take son faɗi ya sa shi cikin sauri ya haɗe bakinta da manna mata kwaf ɗin ya bakinta. Sanyin kwaf ɗin ya ratsa ta cikin jin sanyi ta ɗan ta ɗan kwankwada kaɗan. Ta buɗe ido alamar shanye shanye fa ya ratsa ta. Shi kuwa ido ya tsura wa fuskarta tare da kafe su kan fik ɗin list ɗinta. Idon shi yana ganin yadda take motsa su alamar za ta she. Ido ya lumshe tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ɗaga mata gidansa ɗaya cikin alamun kisha. Aiko ta ƙara manna his ɗin list ɗin kan kwaf ɗin. Shi kuwa ya ɗan tura mata yana mai kashe mata ido ɗaya. Gaba ɗaya ya mace da kallonta. Shi yasa har bai san sadda ya tura mata shi har ya haura saman list ɗinta ba. Tana saman kwaf ɗin. Da sauri ta janye kanta cikin sa hannu ta ture nashi hannu. Ido ta zare mai cikin haɗe fuska ta ce, jifa za ka tura min abu har cikin hanci don mugunta. Ai kai na nuna kai ka nuna bai dame ka ba ko? Murmushi ya ɗan yi dan ganin ya cika mata list ɗinta da full salad ɗin. Cikin lumshe ido a ran shi yake ina ma da aure a tsakaninsu, wallahi da ba harshensa zai tsotsa zai sanya ya tsotsa kan list ɗinta. Sai dai kuma ba dama yanzu ba hali ya ce zai mata haka. Sai kuma ya ɗan sunkuyo ya sa hannunsa saitin kan list ɗin nata a numfashi in ta bar shi da tafin hannu zai goge mata.
Ita kuwa ganin haka yasa ta miƙe tana, "Allah ko Mahmud, ka raina min wayo wallahi." Shi kan murmushi yayi a ran shi ko cewa yake, ai da sauran raini tunda har yanzu ban zama shugaba a gare ki ba, kin ga ko da saura. Kuɗin ya ɗauke ya sa harshensa yana lasar ta inda ta sha ɗin. Ita kuwa wanke jikinta ta yi sannan ta wuce ɗakinta. Mami ganin shiru bata shigo ba ya sa shi miƙewa ya fito riƙe da plate ɗin abinci. Ɗakin mamin ya leƙa cikin kau da kai ya ce, "Khadija, ana kiran ki a phone." Juyowa ta yi tare da cewa, "Waye ne?" Kafaɗa ya ɗaga tare da taɓe baki ya ce, "Na sani ne, ke da buhun samarinki tarukwace zalla daga masu ƙaton ciki sai masu baƙin fuska." Miƙewa ta yi ta fito tana, "Wallahi faɗi kake, kai ma ka san wallahi bana kushewa a cikin samarina. Kuma ka sani ni ma su ma ba wai suna gabana bane, kawai dai bana son in walakanta mutum ne, amma kai ma ka sani." Tsaki ya ja tare da binta a baya yana tsurawa ƙugunta ido ganin yadda yake rausayawa kamar da gangan take mai abun da yake gani. A falo anti cikin kau da kai ya ce, "Ki je ki kwanta ki huta dan dare yayi." Harara ta cilla mai tare da cewa, "To Hamma Mahmud, to Hamma Mahmud, ai dole kai ka ce in je in kwanta ko da bana jin bacci, babban yayana." Ƙarisa shigewa yayi yana shafa sajin fuskarsa da ɗan ciza izza ya ce, "Ai na kai ne, don girma na ne ya kai. Kuma kin san dai Allah ya bani tun da yayi ni namiji ko?" Taɓe fuska ta yi tare da cewa, Ni ina da abun yi, don wanka nake son yi, gwara ma na rabu da kai." Juyawa ya fita tare da cewa, "To sai kin gama ki min flashin, akwai magana." Yana tafiya ɗakin su abinci ya ɗan ci sannan ya watsa ruwa ya dawo falo ya kwanta kan three seater. Shiru ya ɗan jira ya jira amma shiru har zuwa kusan ƙarfe 9 sannan ya kira ta yana mai tunanin ko wani mayan ne ya tsare ta da surutu a waya. Aiko yana kira bata ɗaga ba har sai da ya kunna ya kira na uku sannan ta ɗaga. Yana jin ta rai a ɓace ya ce, "Da wa kike magana tun ɗazun? Kuma me yake magana miki? Kuma me yake ce miki? Sannan ba na ce in kin gama ki min flashin ba?" Tsaki ta ja sannan ta ce, "Dan Allah malam, kar ka ƙara min ƙazafi haka, ka ji ko?" Shiru ya cikin haɗa fuska ya ce, "Ƙazafi kuma? Ta ya za ki ce min ƙazafi bayan na sani?" Tsaki ta kuma ja cikin sanyi da rawar murya ta ce, kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba ya Awwal bane ya kira ni wai gobe na zai zo sannan kuma jibi zai tura iyayen shi gun su Abba?" Magana ta soki zuciyarsa har bai san sadda ya miƙe zaune ba. Cikin neman ƙarin bayani ya ce, "Uban me zai zo yi a gidanmu? Sannan me iyayen shi za su zo yi magana a gidanmu? Waye ya ba su izini?" Cikin sanyi ta ce, "Wai aure yake so a yi da wuri, kuma shi Awwal ɗin wai ɗan mutunci ne, ya riga da ya san shi." A kufule ce, "Zancen banza, zancen wofi. Ai kowa ma ana son auren da wuri, ko an gaya musu kin resa masoya ne, shi ma wa yafi buƙatar aure? Zancen banza wallahi, ba zai yiwu ba. Insha Allah zan ɗauki mataki akan haka." Kaga wani renin hankali da Allah. Ita har ga Allah gani take yana guje mata shiga wani hali ne, bare ta ji yana cewa to shi kuma a wurin ɗaurin aure zai ce ya sake ki koko. A sanye ta ce, "Ni ban san zancen wani aure ba yanzu, wallahi Awwal ne ke son jaza min wannan damuwa, amma ba matsala." A jiya zuciya ya sauke tare da cewa, "Khadija, ki daina cewa ba kya son aure, ki daina cewa ba kya so, kin manta shi aure ne, aure fa sunna ne. Kuma kin san dai kina ya kamata a ce ki fatan ki zama uwa ta gari ga iyayenki. A zatonki a shekarar nan za a bar ki baki aure ba ne? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Sannan aike da kanki muddin kina da lafiya to dole zaki buƙaci aure, saboda zaki buƙaci namiji. Ko so kike ai ta zagin iyayenmu a ce sun zama sun sanya miki ido sai abin da kika dama kike yi?" Shiru ta yi cikin sanyin jin zantukansa na ratsa ta don tabbatar da maganarsa gaskiya ne, ita ɗin ma tana buƙatar namiji, amma to ya za ta yi? Haka za ta yi haƙuri. A haka ya tai mata jajircewa mai kama da wanka wanda ita ko bata gane ba, wato jirwaye mai kama da wanka, har dai ta fara gane me yake nufi. Ko ko ce ta fara jin bacci. Cikin jin bacci da raunin murya ta ce, "Mahmud, bacci nake ji fa." Dariya ya ɗanyi cikin jin daɗin kalamanta.
Yau kuma Mahmud na eh mana, yau kuma Mahmud ne na zama nana? Eh, eh mana, ka fiye son girma ai. A'a fa, ba ni ke son girma ba, Allah ne ya bani wannan girman. Miƙa ta yi cikin sanyi ta yi hamma, alamun bacci sosai take ji. Shi ma miƙar ya yi tare da cewa, ke addu'a to. To, ta ce tare da katse kiran. Shi ko gaba ɗaya dare ranar ya kasa samun natsuwa, tunani yake da gaske fa ya Awwal gani yake ba zai iya aurenta ba, ko kuma mugunta ce, shi yana can da matarsa, ni ko yana haɗa min zafi. Haka ya tashi ya sake watsa ruwa tare da yin alwala, ya zo ya yi nafila tare da addu'ar neman zaɓin Allah al'amuran rayuwarsa. Daga nan kuma ya yi ta karatun Alkur'ani mai girma. A haka bai samu ya yi bacci kirki ba sai da aka yi sallar asuba, sannan ya dawo ya kwanciyarsa ya samu ya yi bacci. Shi ne bai tashi ba sai ƙarfe 11 daidai. Yana tashi wanka ya sa manyan kaya ya fito ras, sai kamshi yake sumar kan, sannan sai sheki yake, ya fito ras da shi tamkar ɗan bature. Cikin gida ya shiga kai tsaye ɗakin mami ya shiga, kan gado ya same ta tana kwance. Cikin sanyi ya zauna kan kafet ya kalle ta a natse ya ce, "Mami, barka da safiya." Cikin san ɗan nata ta yi ta murmushi ta ce, "Babana, an tashi lafiya?" Kai ya ɗan sosa cikin sanyi ya ce, "To, lafiya lau zan ce." Ido ta tsura mai tare da cewa, "Akwai matsala kenan?" Kai ya gyaɗa alamun a'a, dan bai san ta yadda zai ɗauki matsalar tashi ba har ya sanar da mahaifiyarsa ba. Ƙanwarsa Amira da ke gefe ne ta kalle shi cikin raha ta ce, "Amma Mahmud, ni har yanzu baka bani gudumawar ka ba fa, gashi aure na saura one week." Mami ya tsura wa ido cikin yanayin jin yarinyar nan fa, amma ni in an tashi sai a ce kar na yi magana. Dariya mami ta yi tare da cewa, "Zai baki ayi Amira." Shi ko baki ya taɓe tare da cewa, "Je ki kira min Khadija ta kawo min breakfast na." Mami ce ta ce, "A'a, ita ma Amiran ta kawo ma, dan Khadija ta yi baki suna falon baki tana ganawa da su." Zumbur ya miƙe tare da zare ido yana waya zogun nan ta kuma wai su ɗin wasu irin mayu ne, kuma me ya kawo su gidan nan? Yana kaiwa nan kuma ya juya ya fita. Ita koma mai zare ido ta buɗe baki cikin tsoro ta ce, "Amira, kar dai maganar yayanku gaskiya ne, na shiga uku, ma musan yarinyar nan yake, yaro ƙarami da bazawara, ina hakan ba zai yiwu ba gaskiya." Ita ko Amira cikin sanyi ta ce, "To mami, menene dan ya zo wa Anti Khadija da magana yana son aurenta? Ai ba haramun ba ne ko?" Cikin haɗe fuska ta ce, "Ke baki da hankali Mahmud, ai Mahmud ai bai kai aure ba, sannan in dai zai aura ma ya nemi daidan shi mana, amma ya sunkuto mana ita, haba matar ai ta fi shi, kuma sai mutane in kama cewa mutane Mahmud ɗana ɗan kwali sannan ya buge da son bazawara, wallahi ba za ta sabo ba, wallahi ba zai yiwu ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Shi ko yana fita falo ya wuce yana shiga tare da sallama, bai kai kalli inda Nazir yake ba. "Wallahi yunwa nake ji, kuma gashi ina son shiga school." Nazir din ne ya ce, "Mahmud, kana gidan kenan?" "Eh," ya ce ba tare da ya kalle shi ba, sannan ya juya gunta yana gizo. "Ki zo ki ban, in ya so sai ki dawo cikin girma." Nazir ya ce, "A'a Mahmud, ka je dai ka jira." Ya kanne ido, tukarin nan ya faɗa a cikin ranshi tare da motsa fuska. Ya juya zai yi magana kenan ya Awwal shigo, wanda dama yana falon antinsu suna tattaunawa akan Nazir din. Cikin haɗa fuska ya ce, "Kai Mahmud, me kake a nan? Ka je mami na neman ka." Fuska ya ƙara motukewa sannan ya fice yana hum. Yana fita gidan Goggo Zara ya wuce. Yana zuwa ko yayi sa'a Malam Abubakar na nan, mijin Goggo Zara kuma abokin abban shi, suna gaisawa da Goggo Zara. Ya ce, "Goggo, gun baba na zo." "To," ta ce da shi tare da cewa, "To tashin mu je tun kafin baki su fara taruwa." Suna shiga falon shi ya je gaban shi cikin girmamawa ya gaida shi. Ya amsa cikin son yaron dan yana da nutsuwa da cikar haiba. Cikin halin girma ya ce, "Mahmud, ya karatu, ya su abbanka?" Kai ya dan sun koyar tare da cewa, "Alhamdulillah." Daga nan kuma sai ya shiru tare da sun koyar da kansa ƙasa. Lokaci ɗaya shi ko malam ya gane da magana a tare da shi, shi yasa cikin kula da irin dabara na manya ya ce, "Mamuda, me ke tafe da kai? Ka gaya min, kar ka ji komai, ka ji ko?" Shi ko cikin jin ƙarfin gwiwa ya ce, "Baba, dama Sai kuma ya ɗan ɗago ya kalli malam da yanayin tunaninsa, shi kuma sai gyaɗa mai kai yayi cikin yanayin faɗin faɗi ina jinka. Cikin nutsuwa ya ce, "Baba, dama ina son a taimaka a gaya wa Abba abin da nake so ne." Ajiyar zuciya ya sauke cikin sanyi ya ce, "Gaya min menene kake so?" A nutse ya kora wa malam jawabin buƙatarsa cikin hikima da shiga zuciya mai sauraro. Ya ƙara zancen da cewa, "Ni ko yau a shirye nake da aura min ita, kuma wallahi ina son ta, kuma zan riƙe ta da amana." Shi kuwa Malam Abubakar ido ya tsura mai, a ran shi kuwa Allah ya godewa da ya tsare musu imanin yaron nasu, ya sa mai tunani ne gware ya aure dan ba dan Allah ya tare shi ba, ba dan Allah ya sa ya zo ya tare shi da maganan ba, da zai iya aikata komai tun da har ya kai matsayin da zai fito kai tsaye ya bayyana buƙatar shi ga aure. Cikin kula ya ce, "Mahmud, aure da in aure kake so to wannan ba wani matsala, shi aure nufin Allah ne, kuma insha Allah gobe za mu yi magana da abban naku. Sannan ka daina damuwa da batun masu zuwa gare ta, in dai rabonka ce ba makawa za ka samu." Shi kuwa kai ya sun koya cikin jin daɗi da ƙarfin gwiwa ya ce, "Baba, amma da yau za a yi wa Abba magana da fa su iyayen Nazir ɗin sun ce gobe za su zo, ai kuwa gwaran mu riga su ko." Murmushi ya yi tare da kallon yaron yana tunani shi ko wani irin halitta Allah ya mishi. Cikin ɗan fara'a ya ce, "To yau zan zo da daddare." To ya ce cikin jin daɗi tare da miƙewa zai fita. Adam da yanzu ya shigo kuma ya ji maganar tasu kaɗan, cikin mamaki ya bi Mahmud ɗin da kallo. Shi ko hannu ya miƙa mai suka gaisa, sannan ya juya gun Goggo Zara ya kalle ta ɗan tsokane, ya karya wuya cikin sanyi ya ce, "Ayya Goggo Zara, baki Allah ya sanya cikin auren ba." Dariya suka yi baki ɗaya. Adam ya ce, "Tab, har an yi auren kenan, har kuma neman sanya alkhairin mijin bazawara manya. Tab." Juyawa yi gun Adam ɗin cikin shafa kanshi ya ce, "Sunna ce babba, annabin mu ma da bazawara ya fara." Malam ne da Goggo Zara suka ce, "Wannan haka yake, Allah baka ladan raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Amin ya ce tare da yi musu sallama ya tafi. A wurin ranar Mahmud wani irin farin ciki yake ji, sai dai kuma yakan ji faɗiwar gaba, sannan yakan ji wani yanayi idan za a tunkari iyayensu da zancen. Ya za su ɗauki zancen? Ba sannan ba uwa uba ma kuma Khadija. Anya za ta amince kuwa? Cikin wani yanayi ya kuma gano yadda zai ɓoye zancen gare ta, in ya so sai ta ji abun daga baya. Da dare bayan an yi sallar isha, Malam Abubakar ya fito cikin kamala, bai zame ko ina ba sai gidan Alhaji Ibrahim. Cikin mutunta juna da nuna juna sun isa suka iso falon shi. Bayan sun gaggaisa, malam ya gyara zama tare da gyara murya cikin nutsuwa ya ce, "Ibrahim, wata magana ce mai muhimmanci ke tafe da ni, fatan za mu samu fahimtar juna tsakanin ni da kai." Shi ma zaman ya gyara tare da juyowa gare shi cikin kula ya ce, "Insha Allah za mu samu fahimtar juna." Kai ya jinjina, sannan cikin hikima ya kora mai jawabi da Mahmud ɗin ya je masa, ya faɗa masa komai ɗaya bayan ɗaya. Shiru abban ya yi tare da jinjina kai, sannan ya kalli Malam Abubakar tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Abubakar, yanzu kai me ka fahimta a zancen yaron nan? Yanzu ina Mahmud ina aure? Yanzu anya ma Mahmud ya san me ake cewa aure? Abubakar, yanzu ne fa Mahmud ɗin ya soma Jona University. Anya yaron nan ya san me ake cewa aure? Ai ko yayunsa mata ban taɓa aurar da su ba har sai sun gama secondary sun fara zuwa FCE kafin su yi aure. Ballantana shi da yake ɗa namiji." Tun da ya fara maganar Malam Abubakar ke bin shi da ido har sai da ya zo ƙarshe, sannan ya ce, "Amma na yi mamakin jin zantukan nan daga bakinka. Shin a shari'a ce ake ce sai yaro ya yi digiri zai yi aure, ko ko a naka zaɓin ne? Shin wani matsayin da sharuɗa musulunci ya gindayar wa ɗa namiji ko mace sun kai za a ba su damar su yi aure? Ka faɗa min. Shin a cikinsu wane ne Mahmud ya gaza bai kai ba daga cikin sharuɗa da addini ya gindaya ma mutum ya kai ya aure? Ibrahim, ashe ba za ka mara wa Mahmud baya ba ko don a kau da shi daga sharrin zina? Shin ba ka tsoro yaron kai faɗa ya fito fili ya faɗa maka ga buƙatarsa, aure yake so, in mun hana shi zai iya aikata komai fa? Shin kana tunanin ba zai san yadda zai zanna da mace ba, amma ka san ya tunkaro ka da maganan? Ko ka manta Mahmud yaro ne mai ilimi da fasaha?
Kuma da basira, kuma yana da ilimin addini. Duk abin da kake tunani bai sani ba, Ƙur'ani da hadisai sun sanar da shi. Haba Ibrahim, a sai kai ma kana da tunani na tauye rayuwar yaro ko yarinya wai da sunan sai sun yi karatu mai zurfi, kuma kana sane da illan da hakan ke iya jazawa yaranmu? Shin ka san irin halittar da Allah ya masa ne? Kana da yaƙini zai iya danne buƙatarsa har ya shekarun da kake tunani? Kuma kana da dukiyar da damar da zaka ƙarewa rayuwarsa da matarsa komai cikin wadata. Haba Ibrahim, kai tunani, mu a shekara nawa iyayenmu suka yi aurar da mu? Muna shekara nawa aka yi mana auren farin? Tun da ya fara jero mai tambayoyi sai shiru yayi, maganarsu sai ratsa shi take. Cikin sanyi ya rinka gyaɗa kai alamar ya tuna. Shi ko malam cikin sanyi ya ce, to matuƙar dai ba so kake mu yi sanadin yaɗuwar barna a faɗin duniya ba, to abin da nake so da kai, abin da ya fi buƙatar dan Allah, wallahi illa ce babba iyaye su kafe kan 'ya'yansu ba za su yi aure ba har sai sun kai wani mataki a karatun boko. Hakan na jawo yawan barna da fasadi a cikin zuri'a, a cikin ɗimbin jama'a. Kai ya jinjina ya ce, to gani kamar yanzu bai nutsu ba. Da abun gaba ya sa Malam Abubakar ciro wayarsa, Mahmud ɗin ya kira, yana ɗagawa ya ce, ka zo gani a falon abbanka, ina jiranka. To ya amsa tare da tasowa cikin murna ya iso falon. Yana shiga babban gabansu ya zauna a ƙasa kan kafet cikin girmamawa ya ce, baba gani. Abba kam ido ya tsura mai cikin mamaki, shi ko kai ya gyaɗa ƙasa. A hankali baba ya ce, yana da kyau abbanka ya ji buƙatarka daga yana da kyau abbanka ya ji buƙatarka daga bakinka, saboda haka kai ake saurara. Kai ya kuma shafawa sannan a hankali ya ce, abba dama ni dama abba ni aure nake so, kuma Khadija ce nake so, sannan mun gama magana da ita, ni na fi son a yi auren nan kusa. Abba kam tun da ya fara maganar ya buɗe baki da mamaki yana bin shi da ido, shi har tsoro yaron ya fara bashi, wai aure nake so, aure nake so. Malam Abubakar ne ce, to me Ibrahim ka ji? Me ka ji ko? Ba ka ji abin da ya faɗa da bakinka ba? Eh, ya ce cikin sanyi, sannan ya kalle shi cikin kutsura mai ido ya ce, Mahmud, aure kake so ko? Kai ya gyaɗa tare da cewa eh. Abin yanzu dariya ya bawa Abba, shi yasa cikin sanyi ya ce, wato kun gama shirya zancen ku kai da Khadijan, ita Khadijan ta yarda da auren ko? Kai Mahmud ya isa da ɗan duniya, domin ta karewa ya rinka tsara zancen yadda abun zai tafi daidai, haka ya tsara abun shi ba tare da ta sani ba. Gyara zama ya cikin sanyi ya ce, yawa Abba, dama mun gama maganar da ita, ta ce duk abun da za a yi kar a kira ta don kunya take ji, kuma ta amince da ni, shi yasa ma ta ki komawa gidan Suleiman. Ido abban ya tsura mai cikin son gane gaskiyar zancen, sai kuma ya ce, Khadija ko ta amince? Eh, ya ce cikin ƙarfin hali. Baba ne ya kalle shi cikin sanyi ya ce, to tashi ka tafi. To ya ce tare da miƙewa ya fice abin shi. Malam Abubakar ya juyo gunshi cikin magana irin na manya ya ce, to kaga ka gani da idonka dai, tun da sun daidaita kansu to kar a shiga tsakaninsu. Maganar Khadija kuwa ni ina ga kunya take ji a ce ita bazawara za ta auri saurayi kuma kaninta dan haka kar ka tuntuɓe ta da zancen. In na samu inna ta samu zama nan da kwana 4 zan je gun Alhaji Sani mu yi magana, zan zo mu tafi da kai ɗin, kuma ko iyayensu mata kada a bari su sani, sai mun gama maganar mu mun gama komai ta sannan za a san da su daga baya. Ƙananan maganganu za su ta yi a kai, ka gane ai ko? A haka suka ajiye shawara. Shi ko Mahmud duk abin da ake cikin malam kan kira shi ya gaya masa yadda aka yi komai. Sannan sun je sun samu Baba Sani, shi ma abin da ya ce kenan, sai ya ce Allah ya sanya alkhairi. Sannan sun tsaye da zancen za a ɗaura auren ran da za a yi na Amira. Shi kuma Mahmud yana sane da komai amma bai yi magana ba. Sai ƙofar ita ko ta kifa ƙirjinta kan cinyarsa. Shi kam gaba ɗaya jikinsa ya rinka sakewa yana mai nace mai macewa jikin sit, ya koma ya jingina ya lumshe idon shi cikin fisgar numfashi. Ita kuma tana buɗewa ta fita kai tsaye ta cikin gida. Shi ko ɗinta ya bi da ido har da baki yana mai jin tsoron abin da zai mishi katanga da ita. Gaba ɗaya ya ji jikin shi ya mace, ba zai iya tuka motar ba ma. Ita kuwa tana shiga Anti Salma ta fito suka zauna a falo.
Sai hira suke yi sanda Salma mace mai son jama'a. Salma fa tana son jama'a. Bayan sun gaisa ta kalle ta cikin fara'a ta ce, "Ke Khadija."